Abubuwan awwaliyat wafaka shi samu dace kuma shi ba mu alkhairi. طيب، ما ليت قال الأسكري في الأوائل، الأسكري يا فدات كل تافنسا الأوائل، يتي هو أول من أقطع القطائع. سيدنا عثمان shine farkon wanda ya fara yanka fagage, filaye, a yanka fagi, a yanka ma fage kaza. Amma fa aqta al-qata'i ba yanka fagage don siyarwa ba, mutum ya yanka fagai ko shugaba ne ya ba wanda daga cikin mabiyansa manhan, kyauta, ba wai ya kawo kuɗi ba. To shine farkon da ya fara wannan. Kuna fahimta? Tayyib. Wa awwalu man khamal khima, kuma shine farkon wanda ya fara iyakance iyakoki, a ce daga nan zuwa can iyakokin kaza, daga nan zuwa can iyakoki kaza. Shine farkon da ya fara wannan, wato yanka iyakoki. Ina ba ta mamta. Wa awwalu man khafada sautahu bitakbir, sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara yin ƙasa ƙasa da muryarsa gurin kabbara, gurin cewa Allahu Akbar, shine ne ya fara ƙasa ƙasa, Allahu Akbar, ina fata mamta, da muryarsa gurin kabbara. Wa awwalu man khallaqa al-masjid, sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara sanya turare a cikin masallaci. Har na tuna da baiwa Allah dattijuwa mai sa mana taron wuta, Allah ya ji kanta, ina fata mamta. Sayyidina Uthman shine farkon da ya fara sanya turare a masallaci. Khallaq annan daga abin da ake cewa al-khaluq, al-khaluq yani darbun min at-tib, ay naw'un min at-tib, wani nau'i ne na daga cikin turare yake sa da kuɗin shi yake siya ya sa a zuzzuba ko ina ka shiga dinga jin kanshi a masallaci. To shine farkon da ya fara me ya fara wannan. Sannan wa awwalu man amara bil adhan al awwal fil juma'a, shine farkon wanda ya fara ainihin umarni da ai kiran sallah na farko a ranar juma'a. Asali kiran sallah ɗaya ne, kun fahimta? Kiran sallah na juma'a ɗaya ne, saboda ai dama salatul juma'a tana matsayin wata sallah zuhur, salatul juma'a bi manzilati salatul zuhur ala ahdi aqwalil ulama, ina fata mamta. To haka shine farko wanda ya fara cewa a'a, a sa kira na farko kafin na ƙarshen, don a lokacin sa katuran nas, mutane sun fara yawa, sun yawa, kuma ma'aikata ne, ma'aikatan gwamnati. Don haka ce me yasa ba za a sa kiran sallah na farko ba? Yadda an kiran sallah farko, ma'aikatan gwamnati za su san cewa to lokaci fa ya fara karatuwa, su koma gida, wanda zai iya wanka ya wanka, canza kaya, kaza kaza, wanda zai inda ke dan nesa ya je ya sori ya zo da sauransu. Kafin a kiran sallah na biyu, shine farkon wanda ya fara umarni da a yi kiran sallah na farko a ranar juma'a. Kuna fahimta? Wa awwalu man razaka al-mu'adhdhinin, kuma sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara baiwa masu kiran sallah, in ka so ka ce allowance, in ka so ka ce ma salary, duk kowanne. Ina ba ta mamta. Ashe ba laifi ba ne dan limami kai ko ratibi ma balle na juma'a, dan ƙarshen wata ana ba shi wani abu ko a matsayin allowance in ka so ka ce haka, ko a matsayin salary, ba laifi ba ne. Kuna fahimta? Shine farko wanda ya fara baiwa masu kiran sallah wani yanki na kaso, allowance ko kuma salary. Wa awwalu man irtajja alaihi fil khutba, shine farkon wanda an ka fara girgizawa a kansa yana hutuba akan mimbari. Yace ayyuhan nas, ya ku mutane, inna awwala markabun sa'bun, inna awwala markabun sa'bun. Yace hakika farkon abin hawa da wahala, ina da wahala. Wa inna bu'dal yawmi ayyaman, wa inna ba'dal yawmi ayyaman, kuma hakika bayan yau akwai kwanuka. Kun fahimci abin da yake so ya ce a nan? Inna awwala markabun sa'bun, haƙiƙa farkon abin hawa yana da wahala. Allah ya lito mu zuwa duniya don mime? Wa ma khalaqatu al-insa illa liya'budun. Tayyib, to farkon markab yani an halato mutum, Allah ya halato mutum zuwa ga duniya ko ya zo duniya ko tun bai san ko ya fara ganin abubuwa ko tun bai san mutum na wuce yana wuce ya ringa kallon shi ba, ya iya kallon shi ko ya zai fara iya zama ko ya zai dan fara iya cin abinci ko Ya zo ya fara iya ta menene kafin ta mai ake ce mai rarrafe. Daga nan ya fara iya tatata ko, daga nan ya fara iya takawa ko, daga nan ya kai sunna tamyiz, shekara 7 zuwa 10, yana iya bambance abu mai kyau da ba mai kyau ba, sama da ƙasa, yana iya bambanta abubuwa da sauransu. Ina fata mamta. Ana nan, ana nan kuma daga nan manzo Allah ya ce ku umarci yaranku da fara yin sallah suna yin shekara nawa? 7. Dan ka gane sunnu tamyiz kenan. Adna sunnu tamyiz shine mafi ƙarancin shekaran mayyazewa da yaro zai kai fara mayyazewa, mafi yawanci kuma mai shekara 10. Shi sa manzo Allah ya ce ku umarci yaranku da fara yin sallah suna yin shekara 7. Sa'annan wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashar. In suka kai shekara, sun kai shekara 10 ba sa sallah, ku bige su, amma ba bugu mai tada fata ba, ko mai karya kashi, ko mai fidda jini. Bugu dai yani darban ghairu mubarrikhin, kamar yadda ulama suka ce, wato duka ba mai tsanani ba, mai tada fata ba, ba mai karya kashi ba, ba mai fidda jini ba, na dai na ladabi wanda yaro zai gane gobe ba zai sake haka ba. Ina ba mamta. To kaga farkon lokacin da mahaifin mutum zai fara cewa ya matsa mai ya fara sallah, zai ji abun mai da wahala ko, amma in ya saba ba, to shine kenan inna awwala markabun sa'bun, haƙiƙa farkon abin hawa da wahala. Sai ya ce wa inna ba'da al-yawmi ayyaman, sannan haƙiƙa kuma bayan yau ɗin nan akwai kwanuka. Kun fahimci wannan kuma? Yani ana nan, ana nan, in ka rayu yau, in ka ga ka kai gobe, to ka tabbatar da kwanukan da Allah ya ɗibo maka a duniya ko shekaru sun ragu. Shi yasa Abu Darda ke cewa yabna Adam, yabna Adam, innama anta ayyam. Ya kai dan Adam, abin sani kai kwanuka ne, kai dan Adam kai kanka kwanuka ne. Yace fa kullama zahaba yawmin zahaba ba'duk, duk sa'ad da wani ne ya tafi to sashin ka ya tafi. Akwai da yawan mu aiko wani da ana ce mai gidigo, kakkarfa ne, yana ɗan shekara 30, 40, yanzu shekarar 70, ina maganar gidigonci kuma babu, yanzu sai hankali, yanzu ma kila ma tafiyan sai dai a riƙe shi ko zai miƙe saboda tun tafi. Saboda haka a hakika bayan yau akwai wasu kwanuka, abin nufi kana nan yau wata nan zaka nan ba kai wani. Kuna fahimta? Tayyib. Ya ce wa in aish ta'tikum al-khutbata ala wajhiha, ya ce na muku alƙawari in har na rayu, wa in aish, in har na rayu, ta'tikum al-khutba, to khutba za ta zo muku ala wajiha, a bisa fuskanta da ya dace ta zo. Sai ce wa ma kunna khutaba, mu ba mu kasance masu hutuba ba, wasu yu'allimuna Allah, amma da sannu Allah zai koya mana ne za mu huɗu ba. Kaji ba sahabi ne manzon sallallahu babba daga cikin manya, shine ma na uku a daraja ga baki ɗaya na sabon manzo Allah a duniya, ko ba shi ba ne? Shine kuma masanin alqur'ani, hafizin alqur'an. Amma ku je yana cewa mu ba mu kasance masu huɗu ba, amma da sannan Allah zai koya mana, zai sanar da mu huɗu ba. Kuma shi menene? Balarabe ne gaba da bayan shi. To ni da kai da mu da sufa, wani bai rabe, wani bakanure, wani ɗan kaninkon, wani kai, wani ma baka tafe musulmi ko ba musulmi aka tafa. To ai ba mu da can wayan can kafiran, amma ina magana yare ne ko misali kaga dole yanzu wannan yaren larabcin za ka yi mai koya na ka yi a zan ba yaren ka ba ne. Amma ya ce mu ba mu kasance masu huɗu ba, in ji sai nawa Usman ya ce mu ba mu kasance masu ainihin huɗu ba, ya ce amma da sannu Allah zai sanar da mu, zai koya mana. Ashe kenan abi a hankali, ku kuna fahimta ku abi a hankali, tunda ba yaran mu ba ne sai mun koya. Wadan kuma mutum na jin larabci bai nuna kuma zai iya huɗu ba, sai an koya. Alaysa kadhalik? Sai an koya. Yana yin larabci kaza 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 kaza, waye waye waye, amma yanzu aka ce huɗu ba, kuma kaddara ya rubuta huɗu ban da kyau, amma bai saba tsayawa a gaban jama'a ba. Da ya miƙe wala ga takarda a kan shi, ga takardan a hannun shi, wani da ya miƙe aka jama'a sai ga jikin shi ya fara, saboda bai saba ba. To aka ga ashe wani karatun shi wani ilimi ne sai an koya. Kan ku ringa ganin misali wasu daga cikin malumman mu manya masu malaman mu na sunna, izatu bi iqamati sunna, shek wani, shek wani, shek wani, masu wa'azi da sun hau kan mumbari ma ko zaka ji an fara kabbara, da sun fara zafi zaka ji muryar su, ko da ba loudspeaker ma za a ji murya. To kaka ɗauka su ne kaɗai malamai, Su ma akwai malaman da suka san su malaman su ne, amma su waɗannan Allah bai ba su wannan, me na ke cewa, yawa wannan irin wa'azi da fitowa gala gala, suna nan a zaure. Amma su masu wa'azi akan mumbari sun san cewa wa'annan na zauren malumman su ne, in wani abu ya cije musu gurin su suke zuwa. To kowa da yanda Allah ya ije shi. Kuna fahimta ko? To dan Sayyidina Usman ya nuna cewa musulunci ba a yin shi da girman kai, sai ce abin sani mu ba mu kasance masu huduwa ba, amma da sannan Allah zai koya mana huɗu ba, da sannan Allah zai sanar da mu huɗu ba. Kuna fahimta? Akhrajahu Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad shi ya fitar da wannan. Wa awwalu man qaddama al-khutbata fil Eid ala salah, Sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara gabatar da khutuba akan a ranar Idi akan sallah. Abin da muka sani, sallan Idi ita ake fara yi sannan limai mai khutuba, ko ba ka ba? Sabanin misali sallan misali kaman Juma'a, yayi sallar Juma'a kaga ana fara huɗu ne sannan mai. To shi sai na Usman shine farko wanda ya fara gabatar da yin huɗuba a ranar Idi kafin sallah. Kuna fahimta ko? Wa awwalu man fawwada ila an-nas ikhraju zakatihim, kuma shine farko wanda ya fawwala fitar da zakkan masu fidda zakka zuwa gare su. Na haɗa ku da Allah, na baku da Allah, duk wanda adda dukiya kuma ta kai nisabi zakka fitar ba, na bashi da Allah. Wannan magana ne karama. Sun mutane suna da yawa, mutane suna da yawa masu dukiya ko sun san kansu. Na ka ya ce na fawwala kowa, duk wanda dukiyarsa ta kai ya fidda zakka kuma bai fitar ba, na haɗa shi, na bashi da Allah. So shine farin cewa na fawwala ma kowa, duk wanda ya sani ya rataya ma kowa al'amarinsa. In bai sani ba to Allah ya sani, kuma Allah zai kama wannan. Kuna fahimta? Wa awwalu man waliya al-khilafata fi khayati ummihi, Sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara jibintan khalifanci, yana khalifa mahaifiyarsa tana raye. Amma duk sauran khalifofin duk sun jibinci halifanci ne alhalin mahaifansu ba sa raye. Sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Ali. Amma shi Sayyidina Uthman shine farkon wanda ya jibinci khalifanci alhalin mahaifiyarsa tana raye. Kuna fahimta? Kamar yanzu mu ne a ce mutum ya ta yanzu da zuwa ke gaya mu akwai wani man Allah wanda ya rasu, Alhaji Ahmadu, a nan tunin Ilu, kila wasu su san shi daga cikin nan. Ya rasu kamar kwana 3 da ya wuce. To yau shine innata ta zo ina mata ta'aziyan rasuwansa, sai ta ce ikon Allah, mahaifiyarsa fa tana raye, shi shekarar 84, eh 84, ita mahaifiyar shi tana nan a Zariya shekarar ta 117, kuma ‘ya'yanta da ta haifa, wan shi ma ya riga ya rasu, Alhaji Lamidu ya rasu da daɗewa, shi kuma yanzu shi ma zo da su, wan shi ya girme shi, shi ɗan shekara 84, mahaifiyarsa shekarar ta 117 kuma tana nan. Sai na ce ma innata haka Allah ya kaddara. Ai duk ba uban da zai so a ce ɗan shi ya mutu ya bar shi, ba ma uba ba, uwa da uba, ba iyayen da za su so a ce ƴaƴansu su za su so su yi mai to amma kuma ba la kama shi ina lakin kama sha Allah wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Bayan da muka san da Allah ya so haka abin yake. Sai ka samu wani kuma ya rasu ya bar ƴaƴa, ƴaƴan ma duk sun rasu, sun bar jikoki, jikokin ma duk su, sai ta taɓa kunna guda ɗaya ya rage. Ba na samu ba. Wannan dai Allah ya nuna shine Allah ya jama'atul muslimin. To shi ba zaka Sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara jibintan halifanci alhalin mahaifiyarsa tana me? Tana raye. Wa awwalu man ittakhadha sahibu sharata, kuma Sayyidina Uthman shine farkon wanda ya fara riƙon ɗan doka ko kace ɗan sanda a matsayin misali mutum shugaba khalifa, wani na bin shi, wani na abin nan ɗinsa. Kuna fahimta? Yana abotansa. Yanzu ban san me kuke kira shi ba, shi na ake ce ma orderly ko? Eh, orderly mai wanda yake bayan ko gwamna ne yana da orderly ɗinsa ko wani da, to kamar wannan shine farkon da ya fara riƙon irin wa'annan. Wa awwalu man ittakhadha al-maqsurata fi al-masjid khawfan an yusibahu ma asaba Umar.
Sai na Uthman shine farkon wanda ya fara riƙan ɗakin liman. Yanzu ina ɗakin liman nan gashi. To shine farkon wanda ya fara riƙon ɗakin liman. Kun san dalili? Saboda tsoron kada irin abin da ya sami Umar ya same shi. Umar ba ya fito ya zo masallaci ba ne, lungun inda zai biyo shigo cikin masallaci, sai wani Bayahude, Abu Lu'lu'a almajusi, ya duro masa da abin nan makami a hannunsa, bai kashe shi ba. To in liman ya zo ya shiga kenan, da liman ya zo sai dai dan tsaya daga waje, ya ɗan tsaya waje ya nafila, kuma sarari fili. Kaga miyagu suna zuwa su yi masa abin nan, amma ya shigo ɗakinsa sai ya kulla abin shi. Dama shine ai an yi danki ne, zaka da ya shigo sai ya kulla abin shi, kaga yana ciki ya zama safe. To shine farkon wanda ya riki wannan maksura, yani ɗakin da ake keɓancewa na liman, wanda liman ke shigowa ya zauna kafin ya shigo cikin masallaci. Shine farkon wanda ya fara riƙo wannan. Hadha ma zakarahu al-Askari. Malai ce wannan shine abin da Imam al-Askari ya ambata daga cikin awwaliyat Uthman, wasu ababai wanda Sayyidina Uthman shine na farkon yin su. Kuna fahimta? Qala, ya ce wa awwalu man waqa al-ikhtilaf bayna al-ummata fa khata'a ba'd. Yace kuma Sayyidina Uthman shine farkon wanda waqa al-ikhtilaf, saɓani ya auku, bainal umma, tsakanin al'umma a zamaninsa, fa khata'a ba'dhum ba'dan, sai sashin su ya kuskura sashi, wato sashin su ya tumi wani da cewa.